Da sashen kasuwanci na Aminci Radio, kuma shirin zai dora da a wannan rana muke tare da Honorable Muktar Umar Yarima, ɗan takarar majalisar tarayya a yankin ƙaramar hukumar Tarauni ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, inda gabanin mu je wannan saƙonni ƙungiyar da ya bayyana kudurai da yake da su, musamman idan al'ummar yankin ƙaramar hukumar Tarauni suka zaɓe shi a zaɓen shekarar 2023 a matsayin wakilinsu a majalisar tarayya. Honorable, mun sake dawowa, barka da wani lokaci.
To, barkan barkan.
To, honorable, yawanci fafutukar da al'umma ko kuma yawanci 'yan siyasa suke buƙata a wani lokaci shine baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu ba tare da ƙananan jihohi suna tasarrafi da dukiyoyinsu ba. Ka riƙe shugaban ƙaramar hukuma kuma ka ga ka wato fahimci yanayin da ake ciki. Menene ƙudurinka ko kuma me ka hanga dangane da fafutukar baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kullum muna ta tunani, muna mafarki, muna addu'a Allah ya nuna mana ranar da wannan tabbata. Saboda bawa shugabannin ƙananan hukumomi, ko in ce ƙananan hukumomi, 'yancin jiha, 'yancin kansu shine abin mafi amfani a wannan yanayin da muke ciki. Saboda yanzu zancen da nake maka, kuɗin local government ya zama kamar pocket money ne na gwamna. Duk gwamnan da ka sani, ban ɗauke maka guda ɗaya ba, wato ya mai da kuɗin ƙananan hukumomi kamar kuɗin kashewarsa. Saboda haka duk abin da ya taso waɗanda za a yi wa abin da za a iya yi yanzu, babu wani shugaban ƙaramar hukuma da zai iya maka shi yanzu. Ita kuma
A duk Najeriya ke?
A'a, wasu jihohin za ka ga akwai sauƙi. Wasu gwamnonin za ka ga suna da imani, suna saki, amma wasu tunda yanzu ai kaga kamar ƙaramar hukuma yanzu abin da gwamnoni suka mai da ita sani ce ai. Ai magana ce.
Saniyar tatsa kenan?
A'a, sani sa kawai. Ba wani zaɓe da ake, kawai duk wani gwamna kawai zai ɗora wanda yake so ne A ƙaramar hukuma.
a ƙaramar hukuma.
Saboda haka baka isa kana kamar a turanci ana kiran subservient, dole kawai ka ba abin da ake so. In ka ki yanzu sai a haɗa baki tun da kansulolinka a amfani da wasu dalilai a ce kawai su cire ka.
A ɗaya ɓangaren kuma, Isra'ila ta kaddamar da hari
Saboda ba ka da wani 'yanci. Amma yanzu idan aka ba wa shugabannin ƙananan hukumomi dama, aka ba su kuɗaɗensu, to kuma yanzu kaga issue ɗin security. Yanzu abin da zan iya gaya maka shine duk abin da zai faru yanzu a yanzu zancen da nake maka, in wani abu ya taso babba a ƙaramar hukuma, sai shugaban ƙaramar hukuma ya rubuta, sai ya je ya kai wa kwamishina na ƙananan hukumomi, kwamishinan ƙananan hukumomi sai ya kai wa gwamna, sannan sai an dawo da approval ɗin ta dawo wajen kwamishinan ƙananan hukumomi, sai an dawo sannan ta zo wajen ciyaman, sannan a tafi treasury, sannan a fara tunanin za a yi masa remittance na kuɗin in ma an ba da approval ɗin kenan. Duk muhimmancin abu.
Ƙananan hukumomi ba su da kuɗin da su iya gudanar da aikin su kai tsaye idan ya zo.
Ba su da shi. Babu shi, saboda duk every item da za ka yi kuɗin sa za a baka.
Kama Honorable Muktari Umar Yarima, wasu na ganin cewar kamar a jihar Kano abin ya samo asali ne daga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kai shugaban ƙaramar hukuma lokacin sa dodana wani ɓangaren sa.
To, a lokacin abin da yake faruwa shine akwai local governments ɗin da ba sa iya biyan ma albashi, wanda Tarauni tana ciki. Saboda haka mu a wannan lokacin kamar gata ne, amma a wannan lokacin na so in tabbatar maka duk watan duniya za a ba wa kowace local government akalla mafi karanci shine miliyan 10 wanda za su yi expenses ɗinsu da shi, wanda za a ayyuka, banda kuma waɗanda za a je approval manyan ayyuka.
Ayyuka na yau da
Saboda haka idan kana da expenses na miliyan 10, abin ya taso na 200,000, 300,000, miliyan 1, a kaga shugaban
Jihar Kano ta buƙaci babban sufetin
Amma idan kuɗin da ya fi ƙarfin wannan kuɗaɗe.
Yawa, sannan kuma duk wani abu da zai zo emergency, wanda zai zo wanda zai iya rikito da gini, ai kaga ba abu mafi yawan lokaci ba abu ne babba ba, ƙananan abubuwa ne in aka bar su suke zama manya.
Amma yanzu ni ban san yanda ake tafi da local government ba, amma dai lokacin da nake nan nake shugaban ƙaramar hukuma, zan iya gaya maka cewa idan abin 500,000, in dai ba revenue ɗinmu da muka tara, kuma mu already mun tara abubuwa da yawa na al'umma wanda muke da shi.
Wajen kamawa tare da tsare magoya bayan ta a sassan jihar.
Saboda haka kuɗin suna zuwa dama already, kamar bashi bashi ne kawai biya ake, tunda tafiya ake ana tafiya.
To idan muka koma yankin ƙaramar hukumar Tarauni, wani zai ce Muktar Umar Yarima yana so ya gaji ɗan majalisar da yake kai yanzu a harkar da ya shafi siyasa da makamantansu, duk da jam'iyyun ku daban-daban. Wasu na ganin cewar yankin ƙaramar hukumar Tarauni ana gani ɗan majalisa mai wakilta a yanzu akwai ayyuka da ake gani, manyan tituna da ake gani a da ba a samu damar gudanarwa ba, amma daga lokacin da aka zaɓe shi zuwa yanzu an ga ya gudanar da makamantansu. Me yasa kake so ya dawo ka maye gurbin?
Ai wannan ayyukan da kake faɗa na faɗe su a gidan da duk yawancin ayyukan na ecological fund, duk kuma aikin ecological fund ni ne na rubuta su.
Ta yaya kai ne ka rubuta su?
To yanzu dai na san, ban sani ba yanzu ko sun goge, amma mutanen ƙaramar hukumar Tarauni sun sani lokacin da nake nan ni ne na sa na shugaban ƙaramar hukuma.
A matsayinka na shugaban
Ai da daga 1999 zuwa 2003 ina da ɗan labarin abin da yake da lokacin zaka ga duk sati 2, sati 3 akwai kuɗin ecological fund da yake zuwa local government, tunda kuɗi ne waɗanda suke hannun shugaban ƙasa, wanda sakataren gwamnati shi yake kula da wannan kuɗaɗe. To da shi shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo bai riƙe wannan kuɗin, in sun zo yakan ba wa state, yakan ba wa local government, yakan tura musu wannan kuɗaɗe. That was then. Amma lokacin da muka zo ba a wannan tsarin, an sauka daga kan wannan tsarin.
Kuma duk da watakila doka ce kenan.
A ban sani ba gaskiya. Eh, amma dai na san ba a yi, tunda shi ecological fund shi ma kamar wani kuɗi ne wanda yake a hannun shugaban ƙasa yake. So I don't think doka ne. Eh, amma dai shine tunda akwai ma'aikatar, saboda haka muka ga muna da buƙata, saboda haka muka je duk wani drainage, duk wani kwalabati, duk wani kwata da take open, wata sauro yake taruwa ko kuma ruwan an yi ruwa yake rusa gidajen mutane, inda Tituna duk mun yi su.
Tituna.
Ai drainage dole in kai drainage, by the way, dole sai ka ɗan yi masa titi, saboda ruwa ne. Duk muka yi designing local government, muka je muka nemi wannan, muka yi ƙoƙari. Allah ya kafin na tafi sai da muka samu approval. To a lokacin sai aka samu tsaikon biya sakin kuɗin, saboda a lokacin shugaban ƙasa ya tafi bashi da lafiya. Saboda haka wannan tsawon lokacin da ya bashi da lafiya, dole ba za su saki kuɗin ba, dole sai da ya dawo. To ni kuma a lokacin, tunda shi time baya jira, S S S S yake, ba Asabar ba Lahadi, shi time haka yake.
Yanzu kuma ga
Saboda haka lokaci na ya zo ƙarshe, saboda haka na tafi.
Manyan 'yan
Ai duk aikin in ka duba, in dai na ecological fund, da farko ai sun yi signboard duk 2014 ne a ciki.
neman zaɓe a
2014 na jin ko siyasa bai shiga ba.
Kafin ranar
Shi wanda yake.
To amma menene wato ya haɗa abin da ya shafi ɗan majalisar tarayya, aikin ɗan majalisar kuma wato shugaban ƙaramar hukuma?
Ai ba aikin ɗan majalisar tarayya ba. Ai ba aikin ɗan majalisar tarayya ba ne.
To amma me yasa ya karɓo aikin ya kawo kuma aka
Aikin na ecological fund ne. Ai in gwamnatin ka ce za ka iya shiga.
jam'iyya mai mulki ta Ya zagaya titunan
Ai in gwamnatin ka ce, ai kuɗi ne aka yi appropriating ɗinsa, za a kai local Kai kana wakili na ƙasa a sauran majalisa, ko mutanen nan duk ka san su, ai za ka iya zuwa ka ce ga kuɗi, approval ce aka bayar ta local government ina so a turo ta.
da ke kusa kuma ɗan Yakin neman zaɓen ne a yayin
A taimaka lobbying kawai, ba constituency project ba.
Kana nufin ba project da ake magana ba da ake kawo?
Ba constituency, duk ecological fund da ka gani ba constituency project. Constituency project yana nan daban.
Amma wannan ba yana nufin cewar ya san hanyoyin da zai iya kawo wa ƙaramar hukumarsa aiki ba, shi yasa har ya iya nemo waɗannan ayyuka ya kawo?
Wannan Kar mu tsaya muna ja da kai, magana ecological funds project ne.
Emmanuel Macron ya faɗa wa
Any ecological fund project mu ne muka rubuta shi.
Cewa Faransa na muradin ganin
Any other aiki in an yi substituting wannan shine ya je kawo.
Kakakin ma'aikatar Rasha Maria
Amma kuma nawa yake wannan? Yanzu da na fito na ga ana kartar titin Aminu Kano.
shugaban Faransa ba su da wani tasiri Kuma Suna nuna cewa ƙasashen yammaci na buƙatar canjin gwamnati a Rasha.
Ai inda ya yi shawara da mutanen, kamata ya shiga Salari ko ya shiga Darmanawa.
Macron ya kuma faɗa wa jaridar cewa bai ga wani
Sun fi buƙatar
Amma sun fi buƙata.
Rasha mai ci yanzu.
Amma titin Aminu Kano, kai ni da kai mun san titin sabo ne, ko ba lalle ne kai wanda ya kai wannan wanda yake ƙasa a ƙasa, wanda yake ƙasa, wanda ya kai kwalitin sa ba, tunda wannan aiki ne kawai na neman ƙuri'a.
Rasha ƙarƙashin mulkin Putin ta ƙaddamar da mamaya kan shekara ɗaya da ta gabata.
Akwai ne aikin neman ƙuri'a?
Akwai aikin neman ƙuri'a. Ka shekara 4 baka kawo aiki ba, sai ana saura kwana 4 zaɓe, kwana 5.
Labaran duniya daga sashen Hausa na
Me kake duk wancan lokacin, wancan shekarun baka yi ba? Ai wannan aiki ne neman ƙuri'a, wannan ko mutane ne za su yi masa hukunci, za su yi mana hukunci gaba ɗaya.
To amma me sa, ta yaya kake gani idan al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni suka baka dama za ka fi shi taka rawar gani wajen kawo al'ummar abin da suke buƙata?
Ƙasa ta afka Dubban rayuka.
Na ɗaya dai, dole ka ringa zama da mutane kana jin kokensu.
Rayuka da ɗimbin dukiya. Jiya Asabar an tabbatar da mutuwar ɗan wasan ƙwallon ƙafar Ghana Christian ta girgiza al'umma.
Saboda ba kowa ba, kai ba kowa ba ne, daga cikin su kake so suka baka mandate.
Ruwan Abbas na ɗauke da ƙarin bayani.
Saboda haka dan ran yau an ce kai ka zama dan majalisa, ba za ka ce kai shafaffe ne da mai kafa kowa ba ko kai wani. Dole ka zo ringa zuwa cikin mutanen nan kana jin su, kana jin bukatun su yau na yau da gobe, wanda za ka iya ka yi, wanda ba za ka iya ba, mutane suna da understanding. In ka ce musu ba za ka iya ba, za su gane ba za ka iya ba, tunda wataƙila ka yi ɗaya, ka yi biyu, na uku in ya zo sun san akwai abin da an san ma ba za ka iya ba, za a ce ma ana so a ga
Sun tabbatar da haka girgizan ƙasar.
Saboda haka for you ma ka ce ma ba za ka iya ba, to shi ma credit ne a wajen an san ba mai yaudari ba ne. Amma yanzu komai aka ce ma ka ce eh, ai mutane ba ba ne.
Samun labarai masu
Kana ruwa,
daga bala'in.
Kana ruwa a baka wuka kawo za ka yi, you are so desperate.
Kuma ta riga fata.
Ai desperate ne ai.
Lokacin da
Ai kamata yi a ce daga day one da ka shiga, day one mutane kana contact da su, kuma duk alkawarin da zaka ɗauka, Allah ne ya san daidai, amma dai at least 60% to 70% ka cika shi.
na Turkiya ba mutuwar safe agogon Ghana, so samun
Me kake so ka ce? Kana so ka ce ana ɗaukar alkawarin da ba a iya cikawa ko?
Sha'awar wasan ƙwallon
To kai ka faɗa.
A ai misali na ga abin inda ka ɗauka.
Ai magana ne ni Na ce duk abin da zaka iya yi wanda yake na gaskiya, to in ka ce za ka yi, ka yi.
To misali akwai kai ma akwai wasu alƙawarka da kai wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni idan sun zaɓe ka, tunda ka yi kamfen ɗin, ka yi rally, ka shiga lunguna da saƙo na wannan yanki.
Ai na gaya maka, mu a NNPP, bayan abin da ka tambaye ni wanda zan iya, wanda na gaya maka, muna da comprehensive booklet, wato cikakken manifesta ne.
Manifesta ne zai Manifesta.
Ya manifesta wanda dukkanmu 'yan majalisu na ƙarƙashin jam'iyyar NNPP za mu bi shi. Wannan shi ne guide ɗinmu. Mu Allah ya wakilce mu, Allah ya wadata mu da shugaba. Duk wanda yake NNPP, Allah ya albarkacin kansa. An san tsayayye ne, an san muna da mafaɗi. Duk wanda ya ce zai kauce, zai haɗu da fushinsa. Kuma shi magana ce ta talaka, magana ce a za a samo wa talaka sauƙin rayuwa, ba wai kawai ka zo ka faɗa da baki ba. Ka zo nan, ka zo ka ce ka zo gidan jarida, ka fita ka ce kana so talaka ya zo ya samu sauƙin rayuwa, ka je ka karɓi masa bashinsa da za a bashi ya je kasuwanci. Ai kaga ya ake cewa fuska biyu kenan.
Kamar ya bashin talaka? Talaka yana da wani bashi da ake karɓa masa?
A'a, abin nufi, ai kaga tun da aka yi gwamnati ba a taɓa samun gwamnati ta taɓa da wato kuɗi kamar wannan. Da abin da mutum ya na gaskiya sai ka faɗa, amma kuma ba a yi abin yadda ya kamata ba.
Ta gwamnatin tarayya.
Eh, sai aka yi kashin dankali.
Kamar ya kashi?
Yawwa, yanzu akwai 'yan Tarauni sun fi 1000 wanda suka nemi bashin nasa,
Ƙungiyar Chelsea wasa
wanda suka nemi bashin Anchor Borrower.
2017 bayan sun ɗauko shi daga Porto.
Ba mutum biyu da suka samu wannan bashin
A cikin lokacin ya zama zakaran 'yan wasa a gasar cin kofin Afirka.
Amma kuma wasu sun kwashe kuɗin, mutum biyu ko uku sun kwashe kuɗin.
Da aka bayar da shi ya kai
A Tarauni?
A Tarauni. Tunda yanzu magana ce ta wani ya je ya karɓi bashi, yanzu kai ka je duk sharaɗai ka cika, an hana ka. Wani ya je ya karɓa ba collateral. Ba ni na faɗa ba. Wannan ba ni na faɗa ba, wannan ɗan majalisa Ɗan majalisa ne ya faɗa.
Su wane ne waɗannan?
In za ka tambaye karen da Allah ya kama ka gudaji ka zaure wannan zauren, sai ka tambaye shi ka ce, to mun ji ka ce wasu 'yan majalisa sun karɓi kuɗi babu collateral, waɗanda kuma suka cika collateral ba a basu ba.
A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun
Ni yanzu kamata a ce ina ɗan Tarauni, ɗan Tarauni ya zo.